Tambaya ya ce, wai malam, ana ganin Allah a mafarki? Ana yin mafarki da Allah a mafarki? Idan ana yi, to yaya fassarorin mafarki da Allah yake? To a bi mu wannan bidiyo don jin wannan gagarumar tambaya da kuma amsar da wato ya ƙunsa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Da farko da Allah ina neman afuwa na masu kira. Wallahi ban san dalili ba, layin da muke amfani da shi na kira haka kawai sai network ya ɗauke. Wallahi yau sai yanzu network ɗinsa na ga yana dawowa, ban san dalili ba, sai kawai network ya ɗauke. Saboda haka har lokacin kira yayi ya zo ya wuce ba tare da network ɗin ya dawo ba. To idan wani ya kira mu ya ji bai same mu ba, wallahi wannan shine matsalan, da Allah ya afuwa. Amma dai masu kira sun san lokacin da muka ba da ɗin cikin azumin nan ana samu, in dai ba an gamu da irin wannan to mushkila ɗin ba. To ƴan uwa, amsar tambayar mai tambaya cewa ana yin mafarkin Allah, amsar da farko, eh, ana yi. To amsa ta biyu, illa iyaka dai ƙarin haske da za mu yi akai shine, da abin da ka gani a mafarki aka ce maka Allah, to Allah ba haka yake ba, tabaraka wa ta'ala. Eh, Allah ba haka yake ba. Wa kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya zo ya ɗarsu a tunaninka ko a zuciyarka, to Allah saɓanin haka yake. To amma menene fassarar mafarkin Allah, me ya ƙunsa? Abu Sa'idin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wanda duk yayi mafarki gashi ya tsaya gaban Allah, Allah yana ganinsa, to idan mutumin kirki ne wannan mafarkin, to wannan bushara ce ta samun rahama na Ubangiji. Idan kuwa wato mutum yana aikata saɓo, baya bin Allah, baya aikata abubuwan da Allah ya wajabta masa, to yayi taka tsantsan, domin faɗin Allah: yawma yaqumun nasu lirabbil alamin. Ka ambaci ko ka tuna ranar da mutane za su tsaya gaba ga zatin Ubangijin talikai, za su tsaya gaban Ubangijin talikai. To wannan ya zama gargaɗi kenan, ana tunawa mutum ya tuna lahira fa, akwai lahira, abubuwan da yake na masha'a, to ana tuna mai akwai fa lahira, akwai tsayuwa gaban zatin Allah. Idan mutum ya mafarki da Allah kamar yana ganawa da Allah, to wannan wato za a karrama shi, bishara ce, Allah zai girmama shi da samun kusanci da shi, kuma zai soyar da mutane shi, ma'ana mutane za su ji suna ƙaunarsa, saboda faɗin Allah: wa qarrabnahu najiya, muka kusanto shi ya zamo naji gare mu, wato wanda muke ganawa da shi. Haka idan mutum ya mafarki gashi ya yi sujada gaban Allah, wannan shi ma bushara ce, alama ce ta mutum ya samu kusanci da Allah. Allah ya ce: wasjud waqtarib, kai sujada ka kusanta. Haka idan kai mafarki Allah yana magana da kai amma ta bayan shamaki, kana jin magana Allah amma baka ganin sa, to wannan yana nuni addinin ka zai kyautata. Idan an baka wata amana, to zaka ba da wannan amanar, sannan kuma wato shugabancin ka zai yi ƙarfi idan kai shugaba ne. Amma idan kai mafarki da Allah yana zance da kai ba tare da hijabi ba, ba tare da shamaki ba, to wannan yana gwada cewa kamar kana yin kuskure a cikin addininka, saboda Allah ya ce: ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan aw min wara'i hijab. Baya taɓa yiwuwa ga wani mutum Allah ya yi magana da shi sai ta hanyar wahayi ko kuma ta bayan shamaki. To idan ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala amma ganin zuci, ka ji girman Allah a zuciya, ka ji kamar cewa Allah ya kusanto da kai, ya girmama ka a baccin, ya gafarta maka, ko ya maka hisabi, har ya maka bishara da samun aljanna, to wannan shi ma mutum ana masa bishara da zai gamu da rahamar Allah da wato kyautayinsa. Haka idan kai mafarki da shi ya ma alƙawarin gafara da rahama, to alƙawarin gaskiya ne, domin Allah Tabaraka wa ta'ala baya saɓa alƙawari.
Sai dai amma kuma mutum kamar zai ɗan sha gwagwarmayar rayuwa sosai. Eh, zai ɗan sha gwagwarmayar rayuwa sosai. To in kai mafarki kamar Allah yana gargaɗin ka, ya maka wa'azi, to wato mutum zai daina aikata abin da Allah bai yarda da shi ba ne. Ya izukum la'allakum tadhakkarun, saboda faɗin Allah da ya ce yana muku wa'azi dan ku wa'azantu. To amma idan aka yi mafarki, kai mafarki Allah ya tufatar da kai wani tufafi, to shi wannan kam imtihani ne na rayuwa. Eh, imtihani ne na rayuwa ake, sai a roƙi Allah ya ba da juriya, ya sanya luɗufi a ciki. Eh, saboda haka idan mutum ya mafarki Allah ya ambace shi da wani suna daga sunayensa, eh, kamar algalibu ko alƙawiyu ko arrahimu ko wani suna daga sunayensa dai, to wannan yana ba da labarin mutum zai lamarinsa zai ɗaukaka, kuma zai samu rinjaye kan maƙiyansa, zai samu rinjaye akan maƙiyansa ba yadda za su yi da shi. Idan kai mafarki Allah yana fushi da kai, to iyayenka ne suke fushi, kana saɓawa iyayenka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yarda Allah tana cikin yardar iyaye, fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Kuma Allah ya faɗa ce anashkurli wali walidayka, ka gode mun sannan ka gode wa iyayenka guda biyu. Don haka idan kai mafarki Allah yana fushi da kai, ya to wannan yana nuni zuwa wato fushin iyaye. Eh, sannan kuma har ila yau fushin Allah dai yana nuna mutum zai faɗo daga wani guri mai tsawo, saboda faɗin Allah wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, wanda duk fushina ya saukan masa, Allah ya tsare mu, to wannan ya saraya, ma'ana ya sarayo, ya faɗi. Eh, to ta iya yiwuwa darajar mutum za ta zube, za ta faɗi, kimansa za ta zube a idon mutane idan mutum ya ga wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana fushi da shi. Saboda haka wannan idan mutum ya mafarki kuma kamar yana sakin baki ga Allah, kamar yana zagi ga Allah a mafarki, to wannan abin da ake cewa Allah ya maka ni'imomi amma baka gani, butuli ne kai, kana butulcewa ni'imomin Allah. Kullum Allah ya Nana maka ni'ima amma baka gani, abin da kake kallo wane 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 kake gani. Saboda haka shi ma gargaɗi ne. Allah ya dacar da mu. Ma'assalam.